Assalamu alaikum, Maryam Bugaje ce daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan Washington DC. Jakadan Amurka a Najeriya James Entwistle ya gana da matasan Najeriya su 100 da ke shirin tahowa nan Amurka domin halartar wannan shirin nan na horas da matasa da Amurka ke ɗaukar nauyi duk shekara, wato YALI. Ya kuma bayyana farin cikinsa da gamsuwarsa da yadda matasan baya da suka ci moriyar wannan shirin suke ba da gudunmuwarsu a sassa daban-daban na faɗin Najeriya. A dalilin haka ne, Shugaba Barack Obama ya ƙara adadin mahalartan bana daga 500 zuwa 1,000 a wannan shekarar. Ga jawabin jakadan Amurka nan.
Our goal was to select a diverse group, both geographically and socioeconomically.
Burinmu shine mu zaɓi matasa daga ɓangarori da sassa daban-daban na Najeriya. Matasan da suka nemi shiga wannan shiri sun fito ne daga Bauchi, da Jos, da Kaduna, da Calabar, da Port Harcourt, da Enugu, da Abuja, da kuma Lagos.
States as well as from Borno, Katsina, Kwara, and others.
Har ila yau akwai waɗanda suka fito daga Borno, da Katsina, da Kwara da sauransu. Kun kuma fito ne daga birane da kuma yankunan karkara. A cikinku akwai malamai da lauyoyi da likitoci da kuma mambobin ƙungiyoyi masu zaman kansu, yayin da wasunku kuma 'yan kasuwa ne.
Okay, so I assume you're providing the refreshments for tonight. So thank you very much. But you advocate for the freedom of the Chibok girls and for an end to spousal abuse.
Kun kuma yi fafutukar ganin an sako 'yan matan Chibok, yayin da wasunku suka koyar da ɗalibai da yadda za su dogara da kansu, musamman ma Arewa maso gabashin Najeriya.
And healthcare to all Nigerians. You represent the best of Nigeria's youth and the future of the country.
Wannan zangon matasa, ku ne za ku gyara makoman Najeriya ta zama mai kyau. Zaɓin da aka muku ya nuna irin rawar da kuke takawa wajen ganin yankunan da kuka fito sun samu makoma mai kyau.
Public servants and champions of renewable energy.
Wakilin ma Abuja Hassan Maina Kaina ya sami hira da wasu daga cikin matasan da za su halarci wannan shirin horaswa na YALI. Ga yadda hiran ta kasance.
Na zo daga jihar Bauchi ne.
To, daga jihar Bauchi, gashi ka samu shiga cikin wannan shiri na tafiya Amerika. Me zaka ce dangane da wannan nasara da ka samu?
Eh, to zan fara da gode wa Allah Subhanahu wataala da ya sa ni na zama a cikin wanda suka samu nasara, domin mutum 10,000 suka cika kuma aka zaɓi mutum 100 a ƙarshe. So na gode Allah Subhanahu wataala, kuma na gode wa iyayena da suka supporting ɗina na zo wannan, na kawo wannan lokaci.
Zan je Ohio State University da ke Columbus, kuma ina godiya da gwamnatin America da kuma dukkanin wasu wanda suka yi addu'a da kuma wanda suka ba da gudunmawa wajen samun wannan nasara din.
Ishaku Haruna Lemu daga jihar Gombe da shi ma samu damar shiga wannan shirin. Me zaka ce dangane da wannan dama da ka samu a yau?
A gaskiya ina cike da farin ciki matuƙa domin wannan dama da gwamnatin Amurka ta ba wa 'yan Najeriya, musamman ma mu daga Arewa, saboda mu je mu koyi abubuwa da za mu dawo mu taimaka wa al'ummanmu. To gaskiya wannan dama babba ce, kuma godiyanmu dai baya da za mu yi kamantawa, sai dai Ubangiji Allah ya ci gaba da taimaka musu. Sannan kuma training da za mu je mu yi, muna fatan Ubangiji Allah zai ba mu damar mu kammala lafiya, sannan mu dawo mu zo mu taimaka wa al'ummanmu akan abubuwan da muka koya.
Wannan shirin YALI yana taimakawa matasa da dama a Afirka. Muna fatan mahalartan wannan shekarar su ma za su ba da nasu gudunmuwar bayan sun ci moriyar wannan horaswa ɗin. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.